Kamar yadda dai kuka saba ji, to yau na zo zan yi magana ne akan mata masu yin lesbian, ma'ana mata masu neman 'yan uwansu mata. To, wa iyazu billahi, lallai duniya ta zo ƙarshe. Ya ku jama'a, ko kuma in ce mata, har da ma mazan, saboda akwai maza masu neman maza, bayan kuma mata masu neman mata. To wannan abu dai gagarumin bala'i kuke janyo ma ƙasa bayan ku kanku. Wannan abu idan mutum yana yin shi, ba shi ba buƙatar wani ɗa namiji, ballantana ma yayi tunanin yin wani aure. Sannan ga cututtuka da yake bibiyan shi a jikin shi. Sannan in mutum zai mutu, yayi mutuwan wulaƙanci. Bayan haka ka je ka tarar da Ubangiji. Shin ɗan uwa, ko kuma in ce ke ƴar uwa, kin san kuwa irin azaban da yake tattare ga mai yin irin wannan abu? Ina kira a gare ku da ku ƙaurace ma irin wannan abu, saboda ni na gani akan wasu. Duk abin da kuka ga na zo ina faɗa muku a nan, to ishara na gani, shi yasa nake kira a gare ku da ku janye munanan ƙudurinku da yake cikin zuciyanku, saboda abin da ya faru da wasu kar ya faru gare ku. Ka san an ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka taya shi ya kashe, ba wai a ce ka yayyafa ma naka ruwa ba, a'a, kuskure ne, ka taya shi ya kashe.